Shari'ar dai da aka faro ta tun cikin shekarar 2019, kimanin shekaru 6 kenan da suka gabata. Tun a wancan lokaci dai gwamnatin Kano ta ma'aikatar shari'a ta jihar Kano na tuhumar Masi Paul, 'yar asalin jihar Anambra, da kuma Ibere Obono, sai kuma Emmanuel Igwe da kuma Luz Duru da kuma Monica Orata da kuma Chinelo Ifedugu, dukkaninsu da laifukan da suka shafi garkuwa da mutum, sai da ɗan adam da kuma cinikinsa, har ma dai da ɓoye shi ba bisa ƙa'ida ba. Wadda ake tuhuma ta farko mai suna Masi Paul, mai shari'a Zuwaira Yusuf ta babbar kotun jiha da ke zamanta a Miller Road dai ta bayyana cewa tuhume-tuhume 40 ma'aikatar shari'a ke yi mata, sai dai tuhuma ta ɗaya da ta biyu, wato dai ta garkuwa da mutane. Wannan dai babu wata kwakwarar hujja da lauyoyin gwamnatin Kano suka gabatar a kanta. A don haka ne ma ta yi watsi da su. A tuhuma ta takwas kuwa, wadda take cewa a ranar 5 ga watan Satumba na shekarar 2019 da misalin ƙarfe 3 na rana a unguwar Kawon Alhaji Sani, ita Masi Paul a dai cikin unguwar ta Kawon Alhaji Sani da ke yankin karamar hukumar Nasarawa a nan Kano, ta yi amfani da 'yan dabaru a inda ta sace wata yarinya mai suna Husaina Salisu, 'yar kimanin shekaru 4 a duniya, wanda kuma ta yi hakan ne ba tare da izini ko kuma amincewar ita yarinyar babalanta na iyayenta, har ma ta sayar da ita a can jihar Anambra, wanda wannan laifi ne da ya saba da sashi na 273 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Sai kuma tuhuma ta tara da take nuni da cewa a dai wacce rana ta 5 ga watan Satumba da misalin ƙarfe 3 na rana a unguwar Dakata dai har wa yau, ita Masi Paul ta sace wata yarinya mai suna Amira Awwalu, 'yar shekaru 6 a duniya, wadda ita ma dai ta tafi da ita can jihar Anambra ta sayar da ita. Laifi ne shi ma da ya saba da sashi na 273. Tuhuma ta 21 kuwa ta bayyana cewa a ran 1 ga watan Afrilu na shekarar 2016, ita dai Masi Paul ta yi amfani da 'yan dabaru a unguwar Dawakin Dakata, inda ta sace wata yarinya mai suna Aisha Muhammad, 'yar shekaru 7 a duniya, wanda kuma ta yi hakan ne ba tare da izinin iyayenta ba, ta kuma tafi da ita can jihar Anambra ta sayar da ita. Laifi ne shi ma da ya saba da sashi na 273 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Tuhuma ta gaba kuwa ta 27 na cewa a ranar 9 ga watan Nuwamba na shekarar 2014, ita dai Masi Paul ta sace wani yaro mai suna Umar Faruk Ibrahim, ɗan shekaru 5 a duniya, wanda kuma ta sayar da shi a can jihar Anambra. Laifi ne shi ma da ya saba da sashi na 273 na manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Duk da yake dai kotun dai ta bayyana cewa ta gamsu da hujjojin da aka gabatar mata, a don haka ne ma a waɗannan tuhume-tuhume guda biyu kowace, Masi Paul za ta yi zaman gidan yari na shekaru 6 kenan, shekaru 24 kenan. Tuhuma ta gaba kuwa ta laifin haɗin kai da kuma aikata laifi, an samu Masi da laifi, za kuma ta yi zaman gidan yari na shekaru 5. Sai kuma samun ta da ɗan mutane shi ma da laifi ne dai da ya saba wa da kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu, shekaru 6 za ta yi a gidan ajiya da gyaran hali. Haɗin kai domin aikata laifi shi ma da satar mutum, laifi ne da kotun ta ɗaure ta shekaru 3. Sai tuhuma ta 10, ta 11, ta 22 da kuma ta 28, waɗanda suka haɗar da samun ta da ɗan mutane ba kuma tare da izinin iyayensa ba da kuma yunƙurin sayar da shi, za ta yi zaman gidan yari na shekaru 20. Sai kuma tuhuma ta 29 da 23, kotun ta yi watsi da su sakamakon rashin ƙwararan hujjoji, yayin da tuhuma ta 29 da 23 kotun ta ɗaure ta shekaru uku uku, shekaru 6 kenan, wanda jimilla shekaru 55 za ta yi a gidan ajiya da gyaran hali.
Kotu.
Shi kuwa Paul One, kotun ta same shi a laifuka 36 a cikin 40 ɗin da ake masa. Jimilla abin da ya kama shekaru 110 zai yi a gidan ajiya da gyaran hali. Yayin da ita kuwa Ebere Obono, tuhuma ta 14 na bayyana cewa ke Ebere Obono, mazauniyar unguwar Wolewo da ke yankin Onitsha can a jihar Anambra, kin sace wata yarinya mai suna Hussein Salisu, yar shekaru 4 a duniya, a unguwar Kawon Alhaji Sani a nan Kano. Kana kuma kika sayar da ita a can jihar Anambra. Laifi ne dai shi ma da ya saba da sashi na 277 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Yayin da a tuhuma ta 15 kuwa, har wa yau dai ana tuhumar ta da laifin sace wata yarinya mai shekaru 6 a duniya mai suna Amira Awwalu a unguwar dai ta Kawon Alhaji Sani ranar 6 ga watan Satumban shekarar 2019, wanda daga bisani kuma ta sayar da ita a can jihar Anambra.
A dai ranar 1 ga watan Afrilun shekarar 2016 an kuma zargin Ebere Obono da satar wata yarinya mai suna Aisha Muhammad ya shekaru 7 a duniya, daga bisani kuma ta sayar da ita a can jihar Anambra. Laifi ne dai shi ma da ya saba da sashi na 277 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. A ranar 10 ga watan Nuwamba na shekarar 2014 an tuhumi ita Ebere Obono, 'yar asalin jihar Anambra, da laifin satar Umar Faruk Ibrahim a unguwar Kwana Jaba Zangon Rimi da ke nan Kano, ta kuma sayar da shi a can jihar Anambra. Laifi ne dai shi ma da ya saba da sashi na 277 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. A inda kotun ta ɗaure ta shekaru 5 kowanne, shekaru 20 ita ma kenan. Sai kuma tuhuma ta 12, ta 13 da 16 da 23 da kuma 25, wanda tuhume-tuhume ne da ke da alaƙa da satar ɗan adam da kuma garkuwa da shi. Kotun ta yanke musu hukuncin shekaru 3 kowanne. Har wa yau a tuhuma ta 31 da 38. Har wa yau a tuhuma ta 31 an zargi Ebere Obono da laifin satar wani yaro mai suna Umar Faruk Ibrahim a unguwar Kwana Jaba Zangon Rimi mai shekaru 5 a duniya. Daga bisani kuma ta sayar da shi a can jihar Anambra ba tare da sanin iyayensa ba. Laifi ne dai da ya saba da sashi na 22 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Emmanuel Igwe kuwa an zarge shi da laifin satar wani yaro mai suna Umar Faruk Ibrahim a cikin watan Nuwamba na shekarar 2014, wanda kuma sun haɗa kai ne da Paul One, wanda shi ma laifi ne da sashi na 85 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Shi ma kotun ta ɗaure shi shekaru 6. Yayin da tuhuma ta 27 kuwa kotun ta same shi da laifi. Kotun shi ma ta ɗaure shi shekaru 3, shekaru 9 kenan zai shafe a gidan ajiyar da gyaran hali.
Kotu.
Ita kuwa Louis Duru, mazauniyar unguwar Umunji da ke karamar hukumar Onitsha a jihar Anambra, an same ta ne da laifin satar wani yaro mai suna Usman Muhammad a cikin watan Agusta na shekarar 2019, ta kuma sayar da shi a can jihar Anambra. Shi ma dai laifi ne da ya saba da sashi na 85 na kundin laifuka da hukunce-hukuncensu. Daga nan ita ma dai kotun ta ɗaure ta shekaru 9. Ita kuwa Monica Orata an same ta ne da laifin haɗin kai a inda ta sace wani yaro mai suna Usman Muhammad ɗan shekaru 6 a duniya a unguwar Sauna Gabas da ke ƙaramar hukumar Nasarawa a nan Kano a cikin watan Agusta na shekarar 2019. Daga bisani ita ma ta tafi can jihar Anambra ta kuma sayar da shi. Laifi ne da ya saba da sashi na 277 na kundin manyan laifuka da hukunce-hukuncensu. Chinelo Efedugu, kotun ta same shi ne da laifin haɗa kai domin aikata laifi da kuma bawa masu laifi mafaka. Shi ma dai kotun ta yanke masa hukuncin shekaru 9 zai shafe a gidan ajiyar da gyaran hali, wanda kuma wannan ɗauri zai fara ne tun daga Litinin ɗin nan 23 ga watan 6 na shekarar 2025. Har ma daga bisani wata lauya daga cibiyar lauyoyin da ke bada tallafin shari'a ta ƙasa a nan Kano ke bayyana cewa wannan hukunci da kotun ta yi sun gamsu.
Barista Hasiya Muhammad Imam daga Legal Aid Council, ina tsaya ma Lurus Duru, ita ce wadda ake tuhuma ta biyar. Wasu kuma ana tuhuman su da su suka ɗau yaran suka kai, kowanne dai da irin tuhumar da ake masa. To kowanne an mashi caji daidai da abin da ake tuhumarsa da shi a gaban wannan kotu.
To, tsawon kamar akwai ɗan confusion game da shi kanshi ainihin hukunci. Kamar tsawon kowanne muna so mu san.
Eh, to da yake ni mutum ɗaya nake karewa, amma dai kamar yadda aka yi bayani, masu wanda ake tuhuma na biyu da na uku su ne aka fi cajin su ya fi yawa. Wato ana tuhumar su da laifin haɗin kai, kidnapping, concealment, abetment, duk ana musu wannan tuhumar. To sai ya kasance cewar a kowane laifi da aka tuhume su, kamar misalin aka ce kidnapping, tunda kidnapping da ana magana na yara bakwai ko shida, to sai ya zama cewar kowane kidnapping an yanke mata, an yanke hukuncin shekara shida shida. So za ka iya haɗawa kamar shida so bakwai kenan. So aka zo aka ce concealment, shi ma an yanke musu shekara 5, shi ma biyar su iyakacin cajin da aka yi musu. Sannan shi ma kamar conspiracy an yanke musu shekara 3, possession ma an yanke musu shekara 3. So sauran mutane hudun da suka rage, wanda kowa ana cajin shi da count da ake cajin shi, wani concealment, wani abetment, so duk su an yanke musu shekara shida shida ne. A gaskiya mun amince da wannan hukuncin, saboda hukuncin ya yi daidai da Laifin da suka aikata. To amma daman damar ɗaukaka ƙara ba a hannun lauya take ba. Damar ɗaukaka ƙara a hannun shi wanda aka yi wa hukuncin yake. Yana da wannan constitutional rights ɗin. In har hukuncin da aka yi masa bai yi daɗi ba, to yana da damar ya ɗaukaka ƙara. So ba lauya ne zai ce a ɗaukaka ƙara ko kar a ɗaukaka ƙara ba. Shi wanda aka yi hukunci shi zai, in yana da interest, to sai ya zo ya ce to shi bai yarda da wannan hukuncin ba, a ɗaukaka ƙara.
Za ku zauna da su kenan?
In suka neme mu. An zarge ta ne da abetment, wato an zarge ta ne da kamar haɗin kai wajen aikata wannan laifin, tunda kamar ita ce ta je ta karɓo yaro kuma ta karɓo kuɗi ta kai, su kamar a tsakiya take. So aka caje ta da wannan laifin, sai aka yanke mata hukuncin shekara 6.
Batun masu satar yara a jihar Kano dai ba sabon al'amari ba ne. Domin ko dai har dai zuwa yanzu akwai iyayen da ke zargi da kuma koken cewa sun gano 'ya'yayen nasu, amma dai har yanzu shiru babu labari.